Yawanci Allah ya ji rai Alhaji, za ga an bashi mata huɗu ana ta rigima, ko a bashi mata biyu a ta rigima, ko mace ɗaya ma ta bi ta gallabe shi. To kai yanzu kamar kowanne idan aka ɗora ka a matsayin yadda kake da akwai sigar da za ka bi da su har a ba da dariyar da mutane za kuma su gamsu da cewar lalle dai wannan ya ga ɗa ne.
Aikin da za a yi maka hakan ne?
Eh, ba zan rasa ba.
Eh, to ka ɗora ka gwada.
To shi kenan, ko na mata biyu ko na huɗu.
Ko na biyar ne ma ka gwada. In dai ni sarki ne, ka bani kwalkwala ma zan maka.
To shi kenan. To alhamdulillah. To sannan akwai haka irin sinasine da yawanci za ga Alhaji duk wanda ya turo haka, ko malami ko wani haka dattijan gari, idan yana gaya mar maganganu na wasu irin acting da yake, ko ya nuna ma baya jin kamar abin da ake, daga baya kuma magana ɗaya zai yi ta ruguje ma duk abin da wannan mutumin ya faɗa. Su ma irin waɗannan abubuwan duk kana nazarin su?
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Ai komai da ka sani, in Allah ya yarda zan in ban yi 100% ba, zan yi 80, 90, 80 ko 90% a cikinsa.
Alhamdulillah.
Kuma ka san a hankali a hankali sai ka ga wata ran ma
Gaskiya an yi gaba ɗayan ma
da dama sai da rarrafe an ce yaro kan tashi Wata ran.
yaro kan tashi, gaskiya ne. To alhamdulillah. To yanzu kamar yawanci tunda akwai waɗanda suka taso da mahaifinka, kamar ni ma dai ina daga ciki.
Sosai ma kuwa.
To yanzu kamar misali idan aka zo za a irin waɗannan sina-sinan ko na gudu ko wani abu, to shi kuma ya za ka kasance kenan? Ka san wani za ga idan yana acting sai ka ga wani ya man kwarjini ya kasa wani abu. To ya kai kuma to za ka kasance?
Ni ai kaga a acting ma abin da ya taimake ni kenan. Saboda ba a taɓa ɗora min kyamara ba, amma kuma ai mutane ana ta tunanin ya zan yi, zan ji tsoron yin wani abu. Ko kuma an haɗa ni da wata za ta fito a budurwata, zan ji tsoron ta. To amma kuma sai wannan abun duk na share shi, na kawo wannan abun, sana'a ce, lokaci guda zan yi in gama. Ka gane? Zan hau role ɗin irin babanmu ni da kai ko ma da waye in yi abin da zan yi. Amma kuma da an sako sai in baka girman ka.
Gaskiya, to alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu kenan to kuma dangane da nau'in kadda ka ce na dame ka, nau'in gudu. Yanzu su ma wa'annan duka idan nan gaba muka rubuta a ga ka bazama ka bi mutum, ko kuma kai ka fita a gujen an bi ka, duk wannan su ma kana ta daɗa training ɗin su?
Wannan ai ruwan sha ma ya fi shi sauƙi.
Gaskiya. Ka ce yanzu dai duk ran da kawai na ce za ka bi ni a gujen ba za ka sare ba. Ba matsala.
Ba matsala insha Allah.
To alhamdulillah. To masha Allah.